Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku cikin sabon shirin Bakan Gizo. Shirin da muke kawo muku shi a daidai wannan lokaci. To, yau ma cikin shirin, in Allah ya so ya yarda, za mu gabatar muku ne kamar yadda kuka gani. Sunana dai Adam M. Kirfi tare da
Zainab A. Abdullahi. Da haka za mu gabatar muku da rukuninmu na farko, wato al'adunmu na gargajiya. To masu kallonmu, ga al'adun namu, a sha kallo lafiya.
To, kamar yadda kuke gani, wannan zama da aka yi, ko kuma in ce yadda wannan dattijuwa ta zaunar da ita, ta ɗauko wannan ruwa na al'ada ta shashafa mata, yana nuna cewa ta yi aure, ta zauna ba fitowa kenan. Sannan kuma albarka ne ta sa mata, kamar yadda kuke gani. Sannan ba za ta zauna a komai ba sai illa kujera na akushi, ko kuma kamar yadda kuka gani turmi, duk abin da ya shafi ice da ake sassaƙa shi a kai za ta zauna, ba wani abu na nasara ba. Kamar yadda kuke gani, to gashi za su ci gaba da wannan al'ada nasu. Mu ci gaba da kasancewa da ni da ku, Ishaq Ɗantso Muhammad, tare da wato masu kallo, don mu ga wannan abu da yake kasancewa.
Lokacin da ana yayi, su mamanmu abin ɗaura su kenan, su sa ganye. To, in sun sa ganye, to shikenan. Ita wanda ana aurenta, ana aura da ita, ita ma bata san abin ba, amma jim kaɗan da shi za a yi mata buki.
Gaskiya ne. To wannan abu yana da muhimmanci kenan a wannan al'ada naku na Kagoro.
Haka.
Na Kagorawa.
Mu kun ga wannan al'ada, kuma na tabbatar da cewa al'ada ta ƙayatar da ku kuma ta burge ku. Ba dan komai saboda yanayin tsarin da muka kawo muku wata daban kuma sabuwa. Kuma da fatan al'adar ta nishaɗantar da ku kuma an samu ilimi a cikin wannan al'ada. To sai dai masu kallonmu, a daidai wannan lokaci muna daɗa sanar da ku cewa muna dakon dukkanin wato shawarwari, addu'o'i, tsokaci don dai a samu a inganta wannan shiri.
Ƙwarai da gaske.
A inda za a wato aiko mana da saƙo a wato dandalinmu na yanar gizo. Wato idan aka rubuta Bakan, sai a ɗan ba da tazara, sai kuma a rubuta Gizo gaba. Insha Allahu idan aka aiko za mu ga dukkanin wato saƙonni a gare mu. Da fatan masu kallonmu da sauraronmu kuna tare da wato wannan gidan talabijin na Mai TV Hausa.
To masu kallonmu, sai rukuninmu na gaba, wato waƙoƙinmu na gargajiya. Yau ma ga wani waƙa namu, a sha kallo lafiya. Jama'a, iyayena, iyayenku, da fatan dai kun ji daɗin wannan waƙa namu na gargajiya. Yanzu dai sai rukuninmu na gaba, wato baƙonmu a yau. Yau ma mun sake kawo muku wani baƙo domin ku ji tarihin rayuwarsa, zamantakewarsa da kuma irin shawarwarin da ya bayar. Da fatan wannan tattaunawa da za a yi da baƙo zai zama faɗakarwa a gare mu baki ɗaya. To jama'a, ga baƙon namu.
Ka ɗauko bambancin karatunku na da da karatunmu na yanzu.
Dan in ban manta ba, akwai aji bakwai da ake bamu labari a da.
Da ba.
To gashi kuma yanzu aji shida gare mu, amma duk da haka karatun ya taɓarɓare, bai kai na da ba.
Kwarai, ƙwarai.
Wani irin bambanci ne kake gani a yanzu?
Gaskiya abin da ke faruwa, da mun shiga aji ɗaya ana koya mu, kafin gama aji ɗaya zuwa aji biyu ka iya karatu, ka iya karatu, baka littafi ka karanta. To abin da ke faruwa yanzu gaskiya abin mamaki ne. Sai ga yaro ya gama aji bakwai ma bai iya karatu ba. Har wani ya je secondary school karatu bai iya ba. Me ke sa wannan oho? Na gani kuma malamai na ƙoƙari. To yaran mu ne yanzu sun buɗe kai ne ko bai ce ka ga yaro, ɗan yaro ƙarami sai gashi da wannan. Da waɗansu abubuwan da suke wanda bai kamata su yi ba, amma kai yara ba su kula da makaranta ba, sun je makaranta an yi wajen ƙarfe 9 sun gudu sun dawo gida.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan dai an huta, saboda mu ma a nan mun ɗan huta. Sai kuma shirinmu na gaba, wato shirin da kowa yake so, shirin nan mai farin jini a cikin rukuni mu na Bakan Gizo, tauraronmu a yau.
Sunana Abdulmumini Ahmad. Akan kira ni da Target. Wani lokaci akan ce mun Mai Jita. Wani lokaci kuma akan ce mun Mai Silke. Ta. Kamar inda ka ji wannan sunaye duka na same su a cikin harkar nan ne, wanda idan abu ta kai zan faɗe su ɗaya bayan ɗaya. Da farko dai ni haifaffen cikin garin Bauchi ne. An haife ni a cikin garin Bauchi. An haife ni a 1985. Na fara firamare na a 1992. Na gama firamare na a 1998. Na kuma gama sakandare na a Government Day, sorry, na yi firamare na a Ƙofar Wase Primary School. Sannan bayan na ƙare, na join a Government Day Army Barrack. Na gama a 2004. To, bayan na gama, da ikon Allah, ni dai na zama maraya ne. Kuma a rayuwana na tashi cikin maraici, wanda tun ina ɗan shekara 9 Allah ya ma mahaifina rasuwa. Amin summa amin. To, na tashi dai gaskiya iya ƙoƙari, mahaifiyata ita take iya ƙoƙarinta na riƙe ni da lura da ni. Ka san kuma inda rayuwa yake yanzu, a ce mace ce za ta riƙe ka, sai dogaro ga Allah dai. To haka dai da ikon Allah na yi ta wannan iya ƙoƙarin. Lokacin da na zo zan gama karatuna, gaskiya ina SS2, baran manta ba, 1 ma going to 2, na fara samun matsala. Wanda dama tun tashi na, tun firamare na, yayu ne suka ɗauki nauyina, especially babban wanmu, shi ya ɗauki nauyina, kuma gashi shi ɗin ma yana da iyali ga yara, kuma ƙaruwa suke. To haka dai ta kai ga bayan na zo ni dai da aka zo wajen SS2, shi ɗin ma ya ga abin ya masa yawa. Ya ce to yana ganin shi fa ya haƙura da ni, in ci gaba da ƙoƙari ni kuma in nemi sana'a. To rayuwa, ka san yaro idan aka ce yana tashi, yana tashi yana haɗuwa da abokai. Irin abokai da kake haɗuwa da su, wasu kana haɗuwa da abokan arziki, wasu kana haɗuwa da abokan banza. Yanayi yana zuwa, zamani na daɗa juyawa. Inda zamani yake daɗa juyawa a garinmu dai, duk wanda ya riga ya sani lokacin da siyasa ta zo ta yi ƙarfi. Dan ni lokacin da nake Government Day, farko mun shiga Government Day tun lokacin mulkin soja ne. Ba mu san wannan duk tashin hankali na sara suka ko wani daba ko wani abu ba. Haka dai, haka dai abu ya kai ga lokacin da nake ƙoƙarin gama makaranta na, lokacin siyasa kuma ya shigo. Mutane sun fara juyawa, sun fara rikiɗa. Yawanci za ka samu abokanmu ma wanda muke zama da su a unguwa sun fara zama wasu 'yan sara suka ne, wasu me. To mu ma, ni ɗin ma dai ba na tsaya na riƙe ma wani takamaiman sana'a ba ne. To amma na jima ne kuma ina da sha'awan Hausa fim. Ina sha'awanta tun lokacin marigayi S. Nuhu yana raye. Na zauna lokacin akwai wani gidan drama a wajenmu, ana ce masa City. To wannan gidan drama na City ɗin kullum ina son zuwa, har ya zama daraktan gidan ya zama muna tight da shi. Ya zo yana ɗan son ƙanwana haka. To da ya zama yana son ƙanwana, sai ya zama ni kuma ina son harkan fim.
To yana ja na dai zan je nan ɗan yi kallo. To a lokacin mahaifiyata sai ta kasance ba ta son kuma in dinga harka. Ka san mu da yake a Bauchi yawanci kowa burinsa a ce ya yi karatu, ya samu aikin gwamnati.
To masu kallon mu, kun san an ce komai farko yana da ƙarshe. To a yau ma dai shirin namu a nan ya zo ƙarshe. Sai dai a taya mu da addu'a, gobe ma mu sake haɗa fuskokin juna cikin shirin. Ni Adam M. Kirfi tare da
Zainab A. Abdullahi muke ce muku sai wani karo idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum.